Yanzu nan sai ka ji mota ta zo ƙofar gidanka da jiniya, ana zuwa a fito da kai, a je a kai ka kotu a gurfanar da kai. In ta kama a ƙwace ɗan fa, za a ƙwace ɗan ne a je can a riƙe shi, saboda kai kana ƙuntata mishi ya tashi ya sallah. Wannan ita ce dokar da aka tabbata mana, jama'a. Kuma wallahi ni in kun ga wannan dokar, za ku ga sunana ya bayyana a cikin, ina daga cikin waɗanda suka je aka yi taron kwana 4 domin yaƙar wannan dokar. Dukkan ƙararat da muka tabbatar a rubuce aka je aka bayar, da aka tashi bugo mana sakamako, aka turo mana cewa ga sakamakon taronmu da muka yi bayan wata 8 ko wata 9. Da na je na karanta, sai na ga ai asalin abin da aka ba mu ɗin muka ce ba mu yadda ba, shine aka sake zuwa kawai aka sake gurzawa, ba a rage ko harafi guda ba. Don haka dukkan inputs, dukkan abubuwan da muka saka a ciki da abubuwan da muka cire ba su yi tasiri ba. Shine sai na aika ita kwamishinar da ta shugabancin wannan abin a lokacin, a je a yi mata magana, abin nan fa ba shi da bambanci da wancan da aka ba mu. Ta ce ita ma sai daga baya ta faɗaka. Yaushe? Turawan da suka yi wannan kwangilar sun riga sun yi nisa. Kuma Allah ya sani, a lokacin fa mu nan Jami'ar Ahmadu Bello ce ta gayyato mu cewa a zo fa a yi wa abin nan taron dangi fa, idan ba a yi haka ba sai sun tabbatar da abin da suke so. Don haka duk wanda ya san yana da wani ra'ayi sabanin haka ya shigo, in ya zo kuma kada bakin shi ya kamfa, ya faɗi ko menene ya rubuta. Jama'a, haka muka kwana 4 a Kaduna, a yi taro, a zauna, a rubuta, a gyara kaza, a gyara kaza. Ƙarshe aka tattara aka ce yanzu kowa ya yarda da wannan, eh, kowa ya yarda da wannan, eh, to wannan bai saba wa shari'ar musulunci ba. Amma da suka tashi, ina suka jefa namu, ina suka jefa namu, sai suka fitar da wannan na asalin. Na asalin kuma inda ya bayyana da sharrin shine, da an kawo mana shine aka ce ga irin abin da aka tabbatar, muka ce ba mu yadda ba. Kun ga da sun koma haka haka za su je su yada ko? To yanzu da suka dawo da shi sai ya bayyana da sunayenmu cewa mu ne muka tabbatar da shi. Shi yasa gaskiya daga ƙarshe ni sai na ba da shawara guda ɗaya: irin waɗannan abubuwan in sun taso mana, maganar a tsinto wane wane wane, professor wane, doctor ba ta taso ba, kawai a kore su da wannan ajandar. To amma matsalar korar ko za ta yiwu? Na'am, za ta yiwu inda mu suke samu kai tsaye, amma ba mu suke samu ba. Hanyoyi biyu suke bi. Na ɗaya, za su bi wani ɗan majalisa wanda suka san yana da irin wannan ra'ayin, za su kawo kuɗi su bashi, kuɗi masu ban mamaki. Za a kawo falla-fallan motoci daga Turai a zo mishi da su, na haka shi zai sponsoring abin. A gaura mai mari a majalisa, a yi duk abin da za a yi, matsiyacin sai ya zo yi tallan abin. Idan kuka ƙi ko, sai ya taho jami'a. Yana zuwa jami'a sai je ya samu wani lecturer, ya ce mishi za a baka miliyan kaza. Lecturer ya ga a dama ai kuɗin da za su ƙarasa ginin gidana da na fara miliyan 3 za su ƙarasa, to yanzu ni za a bani miliyan 30, ma'ana zan yi.